Barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da labaranmu na yau. Wato babban rana, wato muna 4 ga watan Jumada Ula, shekarar hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 18 ga watan Disamba, shekarar miladiya ta 2020. Masu kalam da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya, kun muna muku barka da sallah. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran, inda za mu fara bayyana muku da cewa a kamar al'ada dai a kowane zagayowar wannan rana ta 8 ga watan Disamba, ranar da ƙasar Nijar ta zama jamhuriya. A kwana a tashi, yau ƙasar Nijar tana da shekaru 62 da ta zamo jamhuriya. A al'ada a kowane zagayowar jajibirin wannan rana, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu yakan yin tuni da kuma jawabi ga 'yan ƙasa, kamar yadda za ku ji fassarar ta bakin Alhaji Bizo Abubakar.
A cikin wannan jawabi, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Mahamadou Issoufou ya soma ne da tunatar da al'ummar Nijar da cewa a ranar 2 ga watan Agustan da ya gabata, na gabatar muku da jawabina na ƙarshe albarkacin sallar samun 'yancin kai ga ƙasarmu. A ranar yau kuma wannan shine jawabina na ƙarshe albarkacin sallar kasancewa jamhuriya ga ƙasarmu Nijar. Ranar 18 ga watan Disamba na wannan shekara, ƙasarmu Nijar ta cika shekaru 62 cif da kasancewa jamhuriya. Ina matuƙar godiya da kuma farin ciki game da irin yadda kuka bani amanar jagorancin ƙasar nan tsawon shekaru 10. A cikin waɗannan shekaru 10, shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou ya ce da ni da gwamnati na mun tafka ƙoƙari sosai da sosai domin ganin cewa mun cika alƙawullan da muka ɗauka wa 'yan ƙasa a lokacin yaƙin zaɓe. Alƙawullan da muka shata a cikin tsarin nan namu na musamman mai suna Farfaɗo da Nijar Sabuwa, Programme de Renaissance, kashi na ɗaya da kuma na biyu. Gwamnati za ta buga muku raskwana ta irin albarkatun da aka samu da kuma irin yadda aka ci moriyar shi wannan tsari nan da watanni 3 masu zuwa. Abin riƙewa dai a nan shine shi dai wannan tsari, alal hakika talakawa sun gani a ƙas, kuma tsari ne wanda ya taimaka sosai wajen farfaɗo da Nijar da kuma ba ta kima da daraja a fuskar ƙasashen duniya. Duk da cewa an fuskanci ƙalubale da kuma matsaloli masu yawa waɗanda suka haɗa da matsalar kariyar farashi na ma'adanai da sauran kayayyakin arziki na ƙarƙashin ƙasa da ƙasar Nijar ke tinƙaho da su a ƙasashen duniya, da kuma matsaloli na kiwon lafiyar al'umma da canjin yanayi, da kuma babbar matsalar narma ta annobar COVID-19 ko in ce coronavirus waɗanda suka mamaye duniya. Duk da duk waɗannan ƙalubale da matsaloli ga baki ɗaya, amma tattalin arzikin ƙasarmu ya samu bunƙasa da kusan kashi 6 cikin 100 tsawon shekara ta 2011 zuwa ta 2020 ɗin nan da muke ciki. Muhimmin abin da ya kamata mu tunatar da ku a nan shine cewa a shekara ta 1990 zuwa shekara ta 2000 cif, tattalin arzikin Nijar kasonsa bai kai kashi 2 cikin 100 ba. Sannan daga shekara ta 2000 zuwa ta 2010 kason ya kasa ma kashi 5. Amma a wannan lokaci da muka jagoranci wannan ƙasa tsawon shekaru 10 daga 2010 zuwa 2020, kason tattalin arzikin ƙasar Nijar ya samu haɓaka inda ya kai kimanin kashi 6.3 cikin 100. Ba dan da matsalar cutar nan ta COVID-19 coronavirus ta bullo a duniya ba a wannan shekara da muke ciki, da tattalin arzikin ya haura ma kashi 7 cikin 100. Saboda haka ina so in ƙara tunatar muku, in ji shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, a cikin wannan lokaci na jagoranci da mun kai, gwamnati ta biya kuɗaɗe na albashin ma'aikata kimanin miliyar 3,000 na sefa. Sannan a wani ɗaya ɓangare gwamnati ta lunka ƙoƙari domin ganin cewa an rage kaifin talauci ga talakawa mazamna karkara da ma mazamna birni ga baki ɗaya. Dangance da abin da ya shafi tattalin arziki da kuma kuɗin da ke shigowa aljihun gwamnati, ku sani da cewa a cikin ƙoƙarin da gwamnati ta yi, in ji shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, ta ƙara lunka tsokar kuɗaɗen da ke shigowa aljihun gwamnati da kuma irin yadda ake amfani da su domin ci gaban ƙasa da kuma kyautata halin rayuwar al'umma. A jimilce dai Kuɗaɗen da ke shigowa aljihun gwamnati daga nan cikin ƙasa da kuma waɗanda ke zuwa daga ƙasashen ƙetare, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, daga shekara ta 2011 zuwa ta 2020, waɗannan kuɗaɗe sun kai kimanin miliyar 12,600 na sefa, waɗanda kuma suna ƙarƙashin hasashen da muka yi na kimanin miliyar 13,600 waɗanda ya kamata a samu a cikin waɗannan shekaru, abin da ya tashi kimanin kashi 93 kenan cikin 100. Wannan kuwa ya nuna cewa gwamnati ta lunka ƙoƙari sosai da sosai wajen tattaro waɗannan kuɗaɗe da kuma saka su a hanyoyi na ɓuɓɓugo da arziki da kuma tada kuma da tattalin arzikin ƙasar nan yadda kowane talaka a Nijar zai iya gani a ƙas. A ɓangaren kamfanoni da kuma masana'antu masu zaman kansu, gwamnati ta lunka ƙoƙari na kawo sabon tsari da kuma sabon lumfashi a ƙarƙashin tsarin nan na Doing Business, wanda bai baiwa Nijar damar samun babban matsayi da kuma kyakkyawan matsayi a cikin harkokin hada-hadar kasuwanci da kuma tattalin arziki a cikin waɗannan ƙasashe namu. Ta wannan hanya gwamnati ta yi ƙoƙarin girka waɗansu hukumomi masu sa ido akan al'amuran tattalin arzikin ƙasa da kuma kawo sauyi akan kundin tsarin saka jari a cikin Nijar da kuma ƙoƙarin buɗe hanyoyi daban-daban na kyakkyawar hulɗa tsakankanin kamfanoni na gwamnati da kuma masu zaman kansu, da ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin ƙarfafa tsarin baiwa matasa damar girka kamfanoni na kansu da kawo sauƙi a cikin al'amuran saka jari da kuma buɗe hannuwan jari a cikin ƙasar nan. Dukkaninsu sun taimaka sosai, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, wajen buɗe hanyoyi daban-daban na janyo masu hannu da shuni, kamfanoni da kuma masana'antu na ƙasashen ƙetare da suka zo suka girka harkokinsu na hada-hada da kasuwanci a cikin Nijar. Ya ku 'yan uwana 'yan Nijar, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, ƙoƙarin tada komaɗar tattalin arzikin ƙasar Nijar da kuma saka Nijar a sahu na ƙasashe masu tasowa a duniya, ƙoƙari ne wanda gwamnati ta yi ta hanyar girka madahun iko da kuma hukumomi tabbatattu a cikin ƙasar nan. Alal misali, daga shekara ta 1990 zuwa ta 2000 cif, a cikin wannan lokaci idan muka duba, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, al'amuran tattalin arzikin ƙasar Nijar ba su kai kashi biyu ba. Wannan kuwa ya nuna cewa rashin samun madahun iko tabbatattu shine ya haifar da haka. Amma kawo yanzu, alhamdulillahi, ana gani a gas kuma an tabbatar da cewa ƙasar Nijar tattalin arzikinta yana ci gaba da haɓaka. Saboda me? Saboda samun madahun iko tabbatattu da kuma hukumomi waɗanda suke masu ƙarfi, waɗanda suka dawwama tsawon waɗannan shekaru ba wata tangarɗa. Idan aka yi duba da irin yadda gwamnati ta yi ƙoƙarin kawo sauƙi a cikin al'amuran shari'a na Nijar da kuma ƙoƙarin kyautata tsarin shari'a da ƙoƙarin bunƙasa hanyoyi na kare haƙƙoƙin bul'adama, dukkaninsu sun taimaka sosai wajen ba Nijar babban matsayi da yasa ta samu wani tukwici na musamman a shekara ta 2019, tukwici na fafatakar yaƙi da fataucin bil'adama a duniya. Wannan kuwa har ya zamo ma kyakkyawan misali ga sauran ƙasashen duniya. Dangance da abin da ya shafi kare haƙƙoƙin bil'adama da ba da dama ga faɗin albarkacin baki da kuma kare 'yancin 'yan jarida da kuma ƙoƙarin bunƙasa hanyoyi daban-daban na girka ƙungiyoyi masu zaman kansu da kuma na fararen hula, da ƙoƙarin da Nijar ta yi domin yaƙi da cin hanci da rashawa, da ƙoƙarin da Nijar ta yi wajen kyautata tsarin shari'a, da kuma ƙoƙarin da ta yi wajen kawo jagoranci a cikin adalci da gaskiya na hukumomin bariki da sauransu. Dukkaninsu sun taimaka sosai, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, wajen samar da madahun iko waɗanda suke tabbatattu da kuma buɗe hanyoyin ma'aikatu na gwamnati a cikin sauƙi da kuma ƙoƙarin sake ragamar jagoranci ga jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Dukkaninsu suna ɗaya daga cikin abubuwan da suka taimaka wa Nijar wajen tabbatar da ci gabanta da kuma samar da madahun iko tabbatattu a duk faɗin ƙasa. A game da duk wannan ne, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu, aka samu tafiyar da tsari na harkokin zaɓe a cikin haske, adalci da kuma gaskiya a Nijar. Zaɓen da aka gudanar a ranar 13 ga wannan wata na Disamba da muke ciki na wannan shekara ta 2020 ya kasance kyakkyawan misali akan haka.
Sannan kuma akwai zaɓe da muke jira a ranar 27 ga wannan wata na Disamba da muke ciki. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya yarda, 'ya'yan Nijar za su sake dawowa a runhunan zaɓe domin zaɓen waɗanda za su wakilce su a majalisar dokoki da kuma zaɓen sabon shugaban ƙasa. Ina fatan al'ummomin Nijar gabaki ɗaya za su ba da haɗin kai domin a samu ai wannan zaɓe cikin kwanciyar hankali. Haka kuma ina fatan madahun iko na ƙasa waɗanda ke kula da wannan al'amuran zaɓe da kuma duk wanda zai taimakawa domin a yi ruwa a yi tsaki a samu a gudanar da wannan zaɓe a cikin kwanciyar hankali da kuma fahimtar juna a duk faɗin Nijar. Ya ku 'yan uwana 'yan Nijar, ku riƙe da cewa ƙoƙarin taso da ƙasar Nijar domin ta hau turba ta tattalin arziki da kuma ci gaban al'umma da kuma tabbatar da ƙoshin lafiyar al'umma, dukkaninsu abubuwa ne waɗanda ba za su samu ba sai an tabbatar da kwanciyar hankali da kuma zaman lafiya da kare lafiyar al'umma da kuma kadarorinsu a duk faɗin ƙasa. Dangance da haka, tsarinmu na farfaɗo da Nijar ya mai da hankali sosai da sosai wajen samar da hanyoyi da suka shafi harakokin tsaron ƙasa. Dangance da haka, kun sani cewa jami'an tsaron ƙasarmu suna ƙoƙari tukuru dare da rana domin al'ummar Nijar da kadarorinsu su kwana lafiya kuma su tashi lafiya. A tsawon waɗannan shekaru 10 da muka yi muna milki, hakika an lunka ƙoƙari sosai da sosai a fannin jami'an tsaro. An kuma lunka adadin wato jami'an tsaron ƙasar Nijar baki ɗaya saboda su yi sintiri a duk faɗin ƙasar nan. Sannan ga ƙoƙarin da muka yi domin girka wato wata runduna ta ƙawance ta yankin Kisan Sahel da kuma rundunar ƙawance a yankin tafkin Chadi. Dukkaninsu a yanzu haka suna ci gaba da ƙoƙari domin kare lafiyar al'umma da kuma kadarorinsu a waɗannan ƙasashe namu. Ƙoƙarin da duk aka yi wajen fafatakar yaƙi da ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashen sun taimaka wajen samun sakamakon alheri da kuma rage ƙarfin 'yan ta'adda a cikin wannan yanki na ƙasashenmu. Kuma duk illahirin nasarorin da aka samu, mun same su ne ta hanyar hulɗa hannu da hannu, kafaɗa da kafaɗa da jami'an tsaro na G5 Sahel da na yankin tafkin Chadi da na ƙasar Faransa da Amurka da kuma taimakon ƙungiyar Tarayyar Turai da ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar haɗin kan ƙasashen nahiyar Afirka da ƙungiyar CEDEAO gabaki ɗaya da su mana domin cimma waɗannan nasarori gabaki ɗayansu. Ina musu matuƙar godiya kuma ina jinjina musu a daidai wannan gaba. A fannin diplomasiya, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce ina tunatar muku da cewa ƙasar mu Nijar ta samu girma da ɗaukaka a wannan fanni a cikin waɗannan shekaru 10, inda a Majalisar Ɗinkin Duniya ta samu kujera ta wakilci a kwamitin sulhu, sannan kuma ta jagoranci ƙungiyar nan ta CEDEAO. Bayan haka kuma Nijar ta gudanar da babban taro na ƙasashe na nahiyar Afirka baki ɗaya, sannan kuma Nijar ce ta jagoranci tsarin nan na samar da kuɗi bai ɗaya a tsakankanin ƙasashen CEDEAO na yammacin nahiyar Afirka. Banda haka kuma Nijar ce ta jagoranci tsarin nan na buɗe kasuwa bai ɗaya ZLECAf tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka da kuma sauran wato ƙungiyoyi da al'amuran jagoranci na ƙasa da ƙasa waɗanda Nijar ta shige gaba ta jagorance su cikin haske da kuma nasarori daban-daban da aka samu. Dangance da haka, Nijar ta samu kima da daraja a ƙarƙashin wannan jagoranci na wannan hukumomi gabaki ɗaya na wannan jamhuriya ta bakwai. Shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ci gaba da tunatar da 'yan ƙasa akan cewa tarihi zai riƙe kuma zai nuna cewa ƙasar Nijar alal hakika ta taka rawar gani sosai wajen tabbatar da haɗin kai tsakankanin ƙasashe na nahiyar Afirka ta Yamma da kuma samar da hanyoyi daban-daban na kyautata hulɗa a tsakankaninsu. Daga cikinsu akwai maganar wato hanyar nan ta jirgin ƙasa, wacce duk da cewa ba a samu an ka kammala ta ba, muna baƙin cikin haka, amma duk da haka hanya ce wadda za ta taimakawa wajen kyautata hulɗa ta hada-hada da kuma ta zamantakewa da zumunci tsakankanin ƙasashen nahiyar Afirka ɗin ta Yamma. Hanya ce wadda za ta tashi daga Kwatano ta zo ya mai ta wuce Wagadugu. Haka kuma tarihi zai nuna cewa wannan gwamnati ta jamhuriya ta bakwai da muka jagoranta, gwamnati ce da ta lunka ƙoƙari sosai da sosai wajen raya manya-manyan biranen ƙasarmu, musamman ma wajen ƙirƙiro da babban hilin jirgi a yankin jihar Tilaberi da kuma sabunta hilayen jiragen sama na nan Yamai, Agades da Dirku da Maradi da Zandar da Tawa da kuma Difa, inda ake ci gaba da gininsa a halin yanzu. Hakika ƙasa mai faɗi da kuma girma kamar misalin Nijar tana buƙatar hanyoyi masu yawa domin taimakawa wajen hada-hadar kasuwanci tsakankanin 'yan ƙasa da kuma haɗa zumunci.
Akan haka ne muka gina hanyoyi da dama a cikin wannan lokaci na jagoranci namu. Haka kuma muka gina kasuwannin zamani a Damagaram, Maraɗi da kuma Tawa. A fannin arzikin makamashi, wannan gwamnati ta lumka ƙoƙari sosai da sosai domin talakawa su samu lantarkin da za su yi amfani da shi a cikin gida da kuma kamfanoni. A shekara ta 2010, ƙarfin lantarkin da ake amfani da shi a Nijar bai wuce megawatt 68 ba, amma kawo yanzu mun samu megawatt 223 da ake amfani da su ta hanyar makerar wutattani da muka gina domin samar da wutar lantarki a ƙauye da kuma biranen ƙasar nan. Akwai maganar baraji ɗin nan na Kandaji, wanda shi kuma idan aka kammala gininsa zai taimakawa sosai wajen samar da wutar lantarki wadatatta ga duk lahirin 'yan ƙasa da kuma kamfanoni da za su girku a cikin sauƙi. Sannan kuma akan abin da ya shafi ginin manya-manyan biranen ƙasar nan da kuma basu hikimomi irin na zamani, birane guda bakwai cikin takwas sun samu gine-gine masu yawa. A halin da ake ciki, birni na takwas ɗin shine birnin Difa, ana ci gaba da gininsa a albarkacin wannan sallah ta 18 daga watan Disamba. Akwai ma waɗansu daga cikin departaman-departaman waɗanda za su samu amfana da ire-iren waɗannan tsari na hikimomin gine-gine na zamani da za a yi musu. Ina so a daidai wannan gaba ku bani dama in yi magana akan birnin Yamai da kuma Difa. Kamar yadda kuka sani, birnin Yamai shine babban birni na jamhuriyar Nijar. Akan haka ya samu amfana da gine-gine masu yawa, kama daga ginin makerar wutar lantarki ta Gorubanda da kuma eshanjar guda uku da aka gina, da wutace daban-daban waɗanda aka sa a kan tituna domin haskaka birnin, da kuma wuraren shaƙatawa da holewa, da fon na uku wanda an kammala gininsa za a buɗe shi nan ba da daɗewa ba, da hotel-hotel da aka gina, da ma'aikatu na bariki irin na zamani, da wuraren gudanar da manya-manyan tarurruka na duniya, da maka-maka hanyoyi, da kuma babban asibiti fitacce da aka gina da dai sauransu, sun taimaka sosai wajen baiwa babban birnin Yamai matsayi da kuma sunansa na babban birnin ƙasa. Dangance da abin da ya shafi birnin Difa kuwa, shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu ya ce ina matuƙar cizon hannu da kuma nadama ganin irin yadda ba a samu kammala gine-ginen da ya kamata ba domin gudanar da shagulgulan sallar nan ta 18 ga watan Disamba da ta kasance karɓa-karɓa a tsakankanin manyan biranen ƙasar nan. Kamar yadda aka tsara, Allah maɗaukakin sarki shi kuma bai nufa da hakan ba, sai mu yi hankuri. Amma ina tabbatar muku da cewa zan sa ido sosai a samu a kammala waɗannan gine-gine a cikin lokaci domin birnin na Difa shi ma ya amfana kamar sauran manyan birane na ƙasar nan, sannan kuma a samu a gudanar da shagulgullan wannan sallar a cikin aminci, haɗin kan 'yan ƙasa da kuma fahimtar juna, kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ya ku 'yan uwana 'yan Nijar, ina so in ƙara tunatar muku da cewa daga cikin ƙoƙari wanda wannan gwamnatin jamhuriya ta bakwai ta yi, ta yi fafataka matuƙa domin ganin cewa ta kawar da talauci a ƙasar nan da kuma matsala ta ƙarancin abinci. Dangance da haka ne muka girka dataccen tsarin nan namu na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar, 3N a turanci. Tsarin da ya kafa ma kansa babban guri na ganin cewa ya kawar da yunwa kwata-kwata ko kuma matsalar ƙarancin abinci daga Nijar. A yanzu haka ma shi dai wannan tsari na ci gaba da lumka ƙoƙari, kuma kuɗaɗen da aka zuba kimanin miliyar 3,000 sun haifar da sakamako na alheri a cikin birni da kuma ƙauyuka, inda talakawa suka gani a kas, musamman a fannin kiwo da kuma samar da nama ingantacce da madara ta dabbobi. An samu haɓakar tattalin arziki a wannan fanni na kimanin kashi 6 cikin 100. Sannan kuma waɗanda suke ƙoƙarin gudanar da ayyukan noma, musamman noman rani, su ma a nasu ɓangare an samu kimanin kashi 22 cikin 100 na haɓakar tattalin arzikin nasu daga shekara ta 2011 zauke yanzu. Wannan kuwa ya samu ne a albarkacin tsarin nan na musamman na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar, tsarin da ya taimaka mana tun a shekara ta 2015 wajen cimma gurin da ƙasashen duniya suka shata ma ƙasashe masu tasowa, gurin da ke buƙatar magance matsalar ƙarancin abinci da kuma matsalar yawan mace-macen yara ƙanana 'yan ƙasa ga shekaru 5. Bayan haka, shi dai wannan tsari namu na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar, ina sanar da ku cewa tsari ne wanda ya samu gala ta yabo daga ƙungiyar nan ta duniya mai fafatakar samar da cimaka da ake kira FAO, inda ita wannan ƙungiyar ta mai da tsarin ma ya zamanto zakaran gwaji a sauran ƙasashen duniya. Ya ku 'yan uwana 'yan Nijar, a fannin kiwon lafiya da kuma harkokin karatun boko da ilimi, ina Ina tunatar muku da cewa a cikin waɗannan shekaru 10, gwamnati ta lunka ƙoƙari sosai da sosai wajen ɗaukan ma'aikata, musamman ma malaman makaranta da kuma jami'an kiwon lafiya. Sannan kuma gwamnati ta sai kayayyakin aiki na karatun boko masu yawa a kowace shekara da ake rarrabawa yara. Dangance da haka, gwamnati ta gina kalasoshi kimanin 18,000 domin ba yara damar ɗaukan karatu a cikin tsanaki. Sannan kuma a cikin kashi 100 na ma'aikatan gwamnatin da aka ɗauka a tsawon waɗannan shekaru 10, malaman makaranta su kaɗai sun kwashe kashi 63. Wannan ya nuna irin muhimmancin da wannan gwamnati take baiwa tsarin karatun boko da ilimi. A fannin kiwon lafiyar al'umma kuma, gwamnati ta gina ɗakunan shan magani da gidajen likitoci daban-daban da manya-manyan asibitoci guda biyu fitattu da aka gina a nan babban birnin Yamai da Maraɗi, da babban gidan likita mai kula da ciwon nan na daji da ake kira kansa, da kuma waɗansu hikimomi daban-daban da gwamnatin ta bullo da su domin kula da ƙoshin lafiyar al'umma. Akwai daga cikinsu ƙoƙarin ɗaukan dubunnan jami'an kiwon lafiya a sahun ma'aikatan gwamnati na dindindin, waɗanda a shekara ta 2010 da ta shuɗe ba su wuce guda 300 kacal ba. Wannan kuwa ya taimaka sosai wajen kula da ƙoshin lafiyar al'ummar Nijar, musamman a fannin haihuwa, da kuma ƙoƙarin da Nijar take yi domin magance matsalar tamuwa zuwa ga yara ƙanana, da kuma kula da kare lafiyar al'umma dangance da manya-manyan cututtukan nan da ake saurin kamuwa da su, da kuma ƙoƙarin yaɗa tsarin nan na yin shaushawa ta rigakafin cututtuka daban-daban, da ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin rage yawan mace-macen uwa da ɗanta, da kuma ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin kyautata tsarin kula da ƙoshin lafiyar al'umma a Nijar. Ga kuma irin yadda aka saka su waɗannan jami'an kiwon lafiya sosai da kuma kayayyakin aiki domin yaƙar cutar nan sabuwa da ta kunno kai a wannan shekara da muke ciki da ake kira COVID-19 ko kuma coronavirus. Dangance da haka, gwamnati ta yi matuƙar farin cikin ganin irin yadda ƙasar mu Nijar ta yi fafatakar kare lafiyar al'ummar ta dangance ta wannan cuta da kuma tabbatar da ƙoshin lafiyar su, kamar yadda al'ummar Nijar gabaki ɗaya suka gani kuma suka tabbata, in ji shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Isufu. A fannin karkara, gwamnati ta yi ƙoƙari sosai da sosai domin samar da ruwan sha ga dabbobi da kuma al'umma. Dangance da haka, wuraren ruwan sha da aka bubbugo da su na foraji, riyoji da kuma famfuna a cikin karkara sun kai kimanin kashi 69 cikin 100, waɗanda suka taimaka sosai wajen ayyuka daban-daban na tattalin arziki domin raya karkara. A fannin manya-manyan birane kuwa, maganar samar da ruwan sha a fannin manya-manyan birane kuwa, an yi ƙoƙarin bullo da tsari na samar da ruwan sha ga al'umma, inda aka samu kashi 95 cikin 100. A fannin manya-manyan birane kuwa, gurin da aka saka na samar da kashi 95 cikin 100 na samar da ruwan sha ga mutanen birni, an cimma wannan guri tun shekara ta 2018. Kawo yanzu a shekara ta 2020 muna a kashi 97 cikin 100. Wannan ya nuna irin ƙoƙarin da gwamnati ta yi domin samar da ruwan sha tsaftatattu kuma wadatattu ga al'ummar Nijar baki ɗayanta. Ya ku 'yan uwana 'yan Nijar, a yau ina matuƙar farin ciki na ganin cewa alƙawulla da dama waɗanda na ɗauka wa 'yan Nijar a lokacin yaƙin zaɓe kuma suka bani amana na jagorancin ƙasar nan tsawon shekaru 10, waɗannan alƙawulla a yau ga baki ɗayansu na cika su. Ina ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya bani dama na sabke wannan nauyi, na cika waɗannan alƙawulla da na ɗauka. Duk da cewa har yanzu da sauran rina a kaba, da sauran aiki gaba, da sauran ƙoƙari na alumka daga gwamnatoci waɗanda za su zuwa, ina so a daidai wannan gaba ku bani dama in riƙe waɗansu darussa guda biyu waɗanda ni gani a tsawon waɗannan shekaru 10 na milki. Darasi na farko da na riƙe shine cewa tabbas Nijar tana iya ɗago kai a sahun ƙasashen duniya, ta tabbatar da 'yancinta da kuma tattalin arzikinta, ta haɓakar da shi yadda 'ya'yan Nijar gabar da yamma, kudu da arewa, kowa zai iya bugun gaba da kuma alfahari da Nijar, kuma ya rayu rayuwa kyaukyawa, rayuwa ta mutunci cikin walwala kuma da wadata. Ƙasar mu Nijar tana kumshe da arziki mai yawa wanda zai taimaka mata wajen cimma wannan guri na kyautata halin rayuwar ƙasa da kuma bunƙasar tattalin arzikinta. Saboda haka, darasi na biyu kuma da nake so in tabbatar a cikin wannan jawabi nawa shine muhimmancin kwanciyar hankali da zaman lafiya ga ƙasa. Saboda na gano cewa daga shekara ta 1990 zuwa ta 2000 cif, matsaloli na rashin kwanciyar hankali da kuma rashin fahimtar juna tsakankanin 'yan Nijar su ne suka tauye ƙasar nan, suka hana ta samun Cikakken ci gaba. Amma kawo yanzu, daga shekara ta 2000 zuwa 2010 da kuma ta 2011 zuwa ta 2020, kwanciyar hankalin da aka samu tabbas sun taimaka sosai wajen farfado da Nijar da kuma ba ta daraja, sannan sun taimaka wajen tada komaɗa tattalin arzikin ƙasar Nijar da kyautata halin rayuwar al'ummar ta gabaki ɗaya. Saboda haka a yanzu ma muna buƙatar waɗansu shekaru masu yawa na kwanciyar hankali da zaman lafiya da haɗin kan 'yan ƙasa da jituwa tsakankanin 'yan ƙasa da fahimtar juna da taimakekeniya da kamawa domin gina ƙasar nan a cikin wadata, walwala, farin rai, zumunci da kuma ƙamnar juna tsakankanin 'yan ƙasar Nijar gabaki ɗaya. Dangance da haka ne yau nake kira zuwa gare ku ilahirin 'yan Nijar, kowa da kowa, mu tashi hannu da hannu mu dafa domin a gina ƙasar nan tare da mu, mu kawo tamu gudunmuwa domin a taimaka sosai wajen tabbatar da kwanciyar hankali da zaman lafiya a duk faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar, saboda da su ne za mu iya samu mu tabbatar da ci gaban ƙasar nan, mu tabbatar da kyaukyawan halin rayuwar al'ummar ƙasar Nijar. Kuma ko yau ko gobe, duk inda ɗan Nijar zai hita a sahun ƙasashen duniya, zai iya bugun gaba ya yi alfahari cewa ƙasarsa ƙasa ce ta zaman lafiya da kwanciyar hankali, ƙasa ce ta aminci. Saboda haka a wannan rana ta yau 18 ga wannan wata na Disamba, ina muku barka da sallah, barka da kasancewar jamhuriya ga ƙasarmu yau shekaru 62. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka Nijar ya kuma sa mata albarka.
Tumadalla, a gaishe ka Alhaji Bisu Abubakar. Dungurungum dai gwalgwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu. A madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi a tare da Alhaji Bisu Abubakar, ni ke ce da ku mu huta lafiya. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da za ku mu ɗauke da sababbin labaran da rahotannin. Ma'assalam.